Idan har Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle ba zai yi takara ba a jam'iyyar APC a matsayin ɗan takarar gwamna, to mu babu wani wanda a ɗan takara a jam'iyyar APC wanda ya wuce Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Ko ɗan PDP, ko PDP ka kai, wallahi kana son Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, saboda kai ko bai yi ma ba, kila zaka ji an ce wani bai da lafiya, an ɗauke shi ya biya kuɗin asibiti, ko ya gina ma wasu garuruwa makarantai islamiyoyi ko masallatai, ko an sai ma wata gida ta an batta da marayu, ko an in ka wa'anga abubuwan ba su APC. Ga yanzu babu ɗan takarar da abbai da wahalar talla. In ka cire Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, babu ɗan takarar da abbai da wahalar talla irin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Saboda abun da ya sani gaya ma haka, shi ba wai dan Gwamna Dauda ko ya gyara tituna, ya yi renovating ko wani abu ba. Ka gyara titi indan titi, amma na garin Gusau, sannan ka bar mutane da yunwa. Kuma ko asibiti da aka haɗin magana cewa wai ka gyara, ka yi renovating, ka ƙara gyara ta ko wani abu, renovating ne, babu ma'aikata cikin asibitotan nan. Saboda ni mina shahidi ne, ni an kai matata za ta haihuwa asibiti Yariman Bakura Specialist, wallahi tallahi mai bire da babu likita, babban likita kwara guda, matata za ta haihuwa. Sai da ƙarshe aka magana cewa ko a ɗauke ta a kai ta a yi mata CS. Tun ran Juma'a da an hakaita za ta haihuwa, babu wani likita. Buge-bugen waya ɗaya akai, ana tunanin wani likita ne za a kira don yanzu Yariman Bakura.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bashiru Bello S. Zango Gusau, former SA ofisin matar Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, sannan kuma a yanzu ina riƙe da kujerar sakatare na matasan Zamfara ta Tsakiya.
A wannan shine karonka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so musamman makasudin ka na ziyarci wannan gidan TV namu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda an makasudin zuwa gidan wannan gidan TV mai albarka na Mai Biredi TV, muna ƙara yin kira ne zuwa ga Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu. Abinda aka kira mu gare shi ba komi ba ne illa mu matasa kiran da muka yi gare shi a kan Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle. Idan har Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle ba zai yi takara ba a jam'iyyar APC a matsayin ɗan takarar gwamna, to mu babu wani wanda a ɗan takara a jam'iyyar APC wanda ya wuce Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
A mun ga ƙungiyar ku ta matasan Zamfara ta Tsakiya kacokan ta mai da a hankali tare da aiki da shi wannan ɗan siyasa. Menene silar kuna yin haka?
To, abin da asila, Mai Biredi, tamu ce ta zo daidai da tashi. Abin da ya sani ce ma tamu ce ta zo daidai da tashi, mutum ne wanda babu inda za ya illa taimakon al'umma. Ina ka fito, taimakon al'umma. Ina za ka, taimakon al'umma. Shi Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Saboda idan ka diba, Mai Biredi, kamar yanzu in ce ma in ka cire irin su Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, su Sanata jagora Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, idan ka cire su, to gara ka kawo wani ɗan siyasa wanda ka yin wani performing, wanda an riƙe da al'umma a cikin wannan jiha irin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
A wanda ke nesa zai so ya ce mi zai tabbatar da wannan magana da kai na cewa yana taimako al'umma, kamar wani ɓangare da ɓangare yake taimako?
To, Mai Biredi, ina gaya ma shi Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wallahi Mai Biredi, tun daga ka faro tun daga makarantayen, tun daga kiwon lafiya, ilimi, taimako, kai shi abubuwa dai da babu gehen da Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu bai taɓa ba. Dan yadda kasancewa kamar shi an ma riƙe da jam'iyyar APC a jihar Zamfara, in ka cire waɗannan shugabanni manya namu. Saboda akwai mutum guda wanda shi ma irin hali ne, kamar irin hali ne gare shi, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani.
Kaga shi tun lokacin da kahin ya shiga siyasa, shi ma zaka ga yana da foundation wanda kawai shi ya gina wannan foundation don taimakon ɗayan marayu, don taimakon al'umma.
A bari mu dawo akan abin da shahi wannan ɗan takara a taku na Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu. Ba ka ganin cewa kamar a ƙarfi ne bai kai ba, a musamman idan muka kalli cewa a ga yanayin kujerar da yake riƙe da ita, kamar ba zai iya karawa da ita wannan gwamnatin ba?
Haba mai biredi, to wallahi ana gaya ma mai biredi, lungu da saƙo na faɗin wannan jiha, wallahi duk inda ka shiga babu inda ba wanda ɗan takarar da zaka ji ana haɗi wanda ya wuce Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
A saboda me?
Abun da dalili na ɗai, shi baya da bambanci wai na siyasa ko wani abu. To shi ko ɗan PDP, ko PDP ka kai, wallahi kana son Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, saboda kai ko bai yi ma ba, kila zaka ji an ce wani bai da lafiya, an ɗauke shi ya biya kuɗin asibiti, ko ya gina ma wasu garuruwa makarantai islamiyoyi ko masallatai, ko an sai ma wata gida ta ambata da marayu, ko an in ka wa'anga abubuwan ba su kirguwa.
A duk da waɗannan ayyukan alherin da gwamnati Dauda Lawal ke yi, wanda kuma su na zaɓe shi, kana ganin cewa ɗan APC ta ɗan APC wa ɗan PDP zai hito a bayyana cewa a ya yabi Abdulmalik Zubairu?
To kadi ai shi na gaya ma, ko ɗan PDP mai biredi sai ya yabi Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Dan kai yanzu an baka da yunwa, kana da shi, ba wai ma yunwa ba, bayan ma taimakon da ya kai, wallahi shi in ka cire taimako tun daga na gine-ginen abubuwa na rayu, na more rayuwa da ya kai ma al'umma, sannan kuma akwai bada tallafi na kuɗaɗe da abinci kowane lokaci. Shi babu dare babu rana, kowane lokaci shi Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ƙofa ta buɗe take. Kuma shi ba magana wai tsakani ne da kai da ya haɗa ka da wani ko wani abu, tsakanin ka da kai da shi, ko kun kai kuno, tsakanin ku da ku da shi ne zai. Babu local government inda ba su kira ga Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu akan ya hito akan matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC.
Ganin cewa gwamnan Dauda Lawal, mutanen Zamfara suna cewa yana aiki lungu da saƙo na jihar ga ta Zamfara, a baka ganin cewa a karawa da shi ga wani ɗan siyasa yanzu abu ne mai wahala? Ta wacce hanya za ku yi wa talakawa ku haɗi ku tallata masu ɗan takararku, tunda dole in kun tallata sai kun kushe kuma a ɗan adawar ku? Ta ya za ku bullo?
Ta ai mai biredi, ina gaya ma, ita wai ka ban magana wai ta ina za mu tallata shi ɗan takararmu. Babu duk jam'iyyar APC ga yanzu babu ɗan takarar da abbai da wahalar talla. In ka cire Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, babu ɗan takarar da abbai da wahalar talla irin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Saboda abun da ya sani gaya ma haka, shi ba wai dan gwamna Dauda ko ya gyara tituna, ya yi renovating ko wani abu ba. Ka gyara titi indan titi, amma na garin Gusau, sannan ka bar mutane da yunwa. Kuma ko asibiti da aka haɗin magana cewa wai ka gyara, ka yi renovating, ka ƙara gyara ta ko wani abu, renovating ne, babu ma'aikata cikin asibitotan nan. Saboda ni mina shahidi ne, ni an kai matata za ta haihuwa asibiti Yariman Bakura Specialist, wallahi tallahi mai bire da babu likita, babban likita kwara guda, matata za ta haihuwa. Sai da ƙarshe aka magana cewa ko a ɗauke ta a kai ta a yi mata CS. Tun ran Juma'a da an hakaita za ta haihuwa, babu wani likita. Buge-bugen waya ɗaya akai, ana tunanin wani likita ne za a kira don ya zo Yariman Bakura.
Yaushe an kan gabu?
5 ga wata.
Wannan watan da muke ciki, 15 gare kwana 10.
Yau ina ga satin ta 3 da haihuwa. Wallahi babu wani babban likita, duk yan matan gane wa'anda na ƙara nursing duk su ne a cikin asibitotan. To ka gaya min, ana gyara asibiti, ana gyaran asibitota, babu likitota, ba ma'aikatan da za su kula da abun nan marasa lahiya. To ta ina za a fara? Ai kahin ka yi gyara, ka fara kawo wa'anda za su kula da gyaran nan, sannan ka yi gyara.
To ba ganin cewa ya samo asali ne sanadiyar tsohuwar gwamnatin ko da ta kore dukkanin ma'aikatan?
A'a, ai ita gwamnatin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, lokacin ka tuna an kori ma'aikaci ina ga ya kai mutum 1,200 wancan lokaci in ban mance ba. Amma hawan gwamnatin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya dawo da su.
Ko da adawa ya kai da su, amma da ya hau ya san haƙƙin su ne ko menene, ya dawo da su, su dawo bakin aikin su don su taimaki al'umma, tunda ka ce kai dan al'umma haka.
Idan an tsaye da ɗan takarar ku, wani albishir za ka al'ummar jihar Zamfara cewa kyautata da kace yanzu yana yi zai ci gaba da yinta?
To, idan Allah ya sa mai gidanmu Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun kamar in bai takara, abun da muka kallo, in Allah ya yarda, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu babu ɗan takarar da ya hishi cancanta a wannan jiha. Ina ƙara yi ma al'ummar jihar Zamfara albishir akan irin abubuwa na alkhairai wa'anna Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yake yi ba dare ba rana, lungu da saƙo, kowace local government babu inda babu masu tare da waɗanda ba su tare da Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, masu mai fatan alkhairi, mata da maza da dattijai da yara, babu inda babu su. Saboda ina gaya ma mai biredi, waɗanda ma ya kamata a fara yi adalci a jam'iyyar APC, mutum biyu ya kamata a fara yi adalci a jam'iyyar APC, wa'anda su ko da zube kujerun za a yi a ce su su fara ɗoka, mutum biyu ne wa'anda su suna yi dan al'umma ba dan kansu ba, da Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu tare da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. Shi ya saka jina gaya ma shi Honorable Yazid Shehu Dan Fulani tun kamin ya shiga harkar siyasa ni na sani, ni mina shahidi na ne. Shi yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da foundation, suke da forum, wanda duk inda an ka ji wasu talakawa masu buƙatar son taimako ko wani abu harka addini ko makarantayyan ko makarantu ko wani abu, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani yana bakin ƙoƙari ne na taimaka ma al'umma. Saboda bisa ga kwanakin baya wasu sai haga sun hito, su suna nan zaune jira ɗaya suka yi, wai su in wane bai takara, wai su zai ɗaya a ɗauko su a basu irin yadda an kai musu wancan lokaci. To nan ko basu san yanzu siyasa ba haka take ba. Da a koya ma baka kihi, kwamma a koya ma kamu ne tun da farko. Kana can kai iyaka a kamo a baka. To mu al'ummar jihar Zamfara da matasan jihar Zamfara, wallahi mun riga mun waye, mun san abin da muka yi a yanzu, a wannan lokaci, a wannan gaba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.